Malam ya ce idan mutum ya shafi mace, amma ga zahirin abin da ake nufi shafar matarka, an fahimta? Yawwa. To idan wata matar wadda ba matarka ba ka shafe ta, misali kamar ka zo za ka shiga kasuwa ko za ka shiga wani guri, irin yadda ammat bilbalwa a yau, yanda ake wato tankaɗe da mazan da matan, ana ji ko, sai kawai wata ta shafe ka. To a wannan lokacin kai ma aulaka taro, domin ajanabi ya ce gare ka. Ina fatan gani. Wadda aulaka ba za ta warware ba su ne wanda aka suka zama muharramanka, kamar mahaifiyarka, kamar kanwarka, kamar yakka, kamar yakka, ana ji ko? To duk nan wanda aka ce maka wannan haramun ne gare ka ka aure su, to su ne wanda a aulaka ba za ta karye ba idan ka taɓe su. To amma wasu malaman suka ce akwai wasu mutane wayanda ake kiran su kukwawari, sunansu kenan. Su kukwaware su ba ruwansu, in suka taɓa yarsu daɗi za su ji, in suka taɓa ƴan uwarsu daɗi za su ji, ana ji ko? To in irin wayannan ne, to kawai wabil lamsi, allamsu a nan wajen ala istigraqil jinsi ake magana. Duk shafa, duk macen da mutum ya shafa, to Allah tsaro ne. Ina fatan gani. To saboda haka wannan kenan. To malam ya ce wa huwa ala arba'ati aqsami. Shi wannan shafar da ake magana ta rabu gida huɗu. Sai malam ya ce in qasada lazzata wa wajadaha fa alaihi alwudu. Idan mutum ya shafi mace yana da niyyar iji daɗi kuma sai iji daɗin, to Allah ta kama shi. Ana ji ko? Ɗaya kenan ko? Na biyu kuma wa in wajadaha wa lam yaqsidha fa alaihi alwudu. Idan mutum ya ji daɗi bai nufi ji daɗi ba, to Allah ta warware. Shi ne misalin da aka bayar yanzu, ya zo wucewa kawai ta shafe shi ba tare da niyya ba, ta yi ma makawo ne shi kawai sai ya ji daɗi, to wannan aula ta warware shi. Ana ji ko? Bi kenan ko? To na uku, wa in qasadaha wa lam yajidha fa alaihi alwudu. Idan mutum ya nufi ji daɗi sai ita matar sai kuma bai ji daɗin ba, oho dai alwala ta kama shi, ko ba haka ba? Kaga dai niyya ce ta yi maganin sa yau. To wannan mun samu nawa kenan? Na huɗu kuma sai malam ya ce wa in lam yaqsidil ladhata, idan bai nufi jin daɗi ba, wa lam yajida, kuma bai ji daɗin ba, to wannan fala wudu'a alai, shine na ƙarshe wanda babu alwala a gare shi.